Duk lokacin da ka yi ƙanƙan da kai, sai Allah ya ɗaga darajanka. Idan ka yi girman kai kuma, sai Allah ya ƙasƙanta ka. Haka rayuwa take. To bayan an haifi ɗan adam, a nan sai ya zo baya da ƙarfi, baya da ikon yin komi. Abin mamakin kuma abin tausayi da takaici shine tsirara mutum yake fitowa, talaka kowa yake fitowa. Ko muku na malaminmu yake cewa matsiyaci kowa ya zo duniya, kowa da ka gani a matsiyacin shi ya zo. To idan mun zo duniyan ne sai mu ta tara abin da za mu tara. Ka zo baka da ƙarfi, baka da iko. Wanka wannan sai an yi maka, saka kaya sai an maka, yunwa kana jin yunwa baka isa ka ci abinci ba sai an baka. Haka za ka fara girma. Allah ya gaya mana, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha, yakan halicci duk abin da yake nufi. Allah ne ya halicce ku daga rauni. Ka je tushen ka tun farko, raunin farko, mahaifanka ne suka sadu da juna sannan aka same ka. Ka fito duniya baka da ƙarfin komi. Kana fitowa da jini a jikinka, za a je a yi maza a goge ka ko a wanke ka, a ɗan lulluɓe ka, a yanke cibiyar. Baka da ƙarfi. Da'af in farko kenan da Allah maɗaukin sarki ke magana. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ya ce to bayan wannan raunin sai a baku ƙarfi. Shine gashi nan duk muna zaune ai. Za mu je mu yi wanka, mu sa kaya, muna jin yunwa, mu nemi abinci mu ci, mu je inda muke so mu je, mu yi abin da muke so mu yi. Abin takaicin a kira sallah muna mitin. Abin takaicin mu yi amfani da ƙarfinmu wajen saɓon Allah maɗaukakin sarki. Ni'imomin Allah ga su da yawa, amma sai mu yi amfani da su wajen saɓa mishi subhanahu wa ta'ala. To ƙarfin da Allah ke bamu kenan. Allah sai ya bamu ƙarfi domin me? Domin yana so mu ci moriyar wannan damar, don ita kaɗai ce damar da muke da. Kun ga farko kafin ma a ambace mu bamu da iko, bamu da dama. Lokacin da muke cikin mahaifiyarmu bamu da iko, bamu da dama. Da aka haife mu muna ƙananan bamu da iko, bamu da dama, bamu da ƙarfi. To sai muka samu ƙarfi. To lokacin da ya kamata kenan mu ribata a rayuwarmu. Amfanin da za mu iya wa kanmu kenan a wannan lokacin. Idan mutum bai ci moriyar wannan damar ba, to wallahi ya halaka. Shi yasa hadisai da dama suka zo, annabi yake gargaɗi dangane da amfani da wannan dama da mutum yake samu. Na taɓa magana kan ɗaya daga cikin hadisan a nan. Annabi tsira da amincin Allah yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ba wannan hadisin ba ne. Yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Duk da ita ma waccan tana da wajahi a nan, tana da fuska a nan. Annabi yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda mutane sukan bari su shashantar da su, su wofintar da su ba tare da sun ci moriyarsu ba. Mutane da yawa, annabi ya ce, daɗin da muka ji bai ce kowa ba, ya ce mutane da yawa. Abin da ke nuni a nan shine akwai waɗanda su kuma sukan ci moriyar nasu. Wasu ne ni'imomin nan? Ya ce as-sihhatu wal faragh. Kun ga as-sihha, lafiya, da faragh, dama ko lokaci, waɗannan su ne capitals ɗin da muke da su a duniya. Duk lokacin da ka tsinci kanka kana da lafiya sannan kana da dama, to wallahi a dama da kai, don in ba haka ba za ka shiga damuwa.